Bismillahirrahmanirrahim. Babi na 28. Ki haƙuri ummanmu, ba za mu iya komawa ba. Ba za mu iya barin ki ba, ko da za mu koma ma ummanmu, ta yaya za mu bar ki a irin wannan daren ke ɗaya ki tafi har gidan inna? Bare ma tun da ya kore ki tare ya kore mu. Tsayuwa tai tana haɗiye wani abu mai tauri da ya riƙe mata maƙoshi. Tana kallon yadda take riƙe da Bilal cikin ciwo, ko ina na jikinsa rawar sanyi yake. Saboda duka. Da alama zazzaɓi ne yake shirin kada shi. Ita ma tana jin wani wawa keken rauni na shirin kama zuciyarta. Tun daga wannan lokacin na rabuwa da su, bata ce su koma saboda fushi ko ƙyamata ba. Ta faɗa ne saboda nuna musu muhimmancin mahaifinsu cikin rayuwarsu. An kai gaɓar da ba za ta iya sake cewa su koma ba. Don haka ta juya ta ci gaba da tafiya suka mara mata baya. Kafin su kai gidan innar sun shafa lokaci mai ɗan tsawo, saboda yanayin jikin Bilal. Ga kuma tafiyar ƙasa, hakan ya ƙara wa dare tsawo kafin su isa. Don har sun yi tsammanin ma za su taras da gidan a garƙame. Sai dai sun taki sa'a. Gidan yana a buɗe ne, amma kuma an saya shi. Da alama gab ake da rufe shi. Sallama kusan huɗu Umma ta yi amma ba a amsa ba. Sai ta ƙarasa zuwa ƙofar ɗakin mahaifiyarta. Ta ɗaga labulen tana sake maimaita sallamar. Saman gadonta na rufa ta hange ta a kishingiɗe daga bakin ɗaki, da alama bacci ne ya kwashe ta ba tare da ta shirya hakan ba. Sai ta saki labulen tana komawa da baya ta dubi su Kaltum. "Mu je, inna ta yi bacci," ta faɗa tana yin gaba. Tare da duba ɗakunan da ke cikin ɗakin ta buɗe musu ɗaya daga ciki, wanda babu komai ciki sai siminti da tabarmar kaba. Cikin kayanta ta cire zani ta shimfiɗa wa Bilal saman tabarmar. Kaltum ta taimaka masa ya kwanta. Dukkansu idanuwansu a kansa yadda yake murƙususu, zuciyar Kaltum ta sake karyewa. Cikin hawaye ta ce da ummansu, "Ummanmu, ruwan zafi ya kamata a saka masa a jikinsa fa. Idan ba haka ba, ba zai iya barci ba." Ita kanta ta san da hakan, amma ba ta son daga shigowarsu gidan su taɓa wani abun na innar ba tare da saninta ba. Sai dai, kafin ta ƙara tunaninta tuni har Kaltum ta isa kicin ɗin innar. Ta kuma fara haɗa wuta, babu jimawa ta ɗora ruwan. Bai ɗauki lokaci ba ya tafasa. Ta juyo shi ta nufo inda ɗakin da suke ta ijiye a tsakaninsu. Sannan ta taimaka masa ya tashi ya zauna da ƙyar yana nishi yana numfarfashi. Ɗan kwalin ummansu ta karɓa ta fara gasa masa jiki. Tuni ya fara nishi yana kiran wayyo Allah. Duk inda ta sa ruwan mai zafi-zafi ta danna masa sai ya saki ihu cike da raɗaɗi. Yana murgina kai yana cije leɓe. Ihu-ihun Bilal ɗin ya farkar da inna a firgice. Saura kaɗan ta yi adungure daga saman gadon nata zuwa ƙasa. Sai da ta kasa kunne ta tabbatar bil'adama ne, sannan ta zame ta sauko daga gadon. Ɗan kwalinta a hannu tana sauri kamar za ta ci da baka. Tana son ganin waɗanda suka shigo gidan. Ta tura ƙyauren ɗakin daidai sanda Kaltum ta gama gasa masa jikin, ta kuma mai da shi ya kwanta. "Me zan gani haka ni Zainabu Zuwaira? Me haka?" Ta faɗa cikin hargagi da masifar ta wadda ta riga da ta zame mata jinin jikinta. "Wallahi mu ne inna." Sosai ta shigo ɗakin tana kare musu kallo. "Ai na gani, na ga ku ne ɗin, yo me haka za a min irin wannan gangan ƙwan da tsakar dare? A diro min gida ba tare da masaniyata ko izini na ba. Ka bar masu fashi da makami?" Dan shiru umman tai tana fasalta da harshen da za ta yi wa inna bayani. "Ki buɗe baki ki yi min magana, ke da ‘ya'yanki kun yi min duru-duru." Ta yi maganar tana runguma hannayenta a ƙirji, tana kuma sake zuba wa inna ido. "Inna, mun samu saɓani ne da baban Habi, shi ne ya ce na taho gida." Wani ɗan zakuɗawa innar ta kamar wadda ta taka wani abu tana ta daidaita tsayuwarta. "Shi ne sai kika tattaro ƙwanki da kwarkwatarki ke da ahalinki. Kaf kika taho gidan. Inna mai masauƙin baki ko? Waɗannan marasa kunyar 'ya'yan naki gaskiya ba a taɓa raina min hankali ba irin yau. To banda ma Zuwaira, ta yaya kike tunanin zan amshe ki a gidana? Ko da ke ɗaya ce bare ke da bataliyar waɗannan yaran haka saket. Wato ni ce mai wuyan ɗauka ko?" Sai innar ta rankwafo daidai saitin umman. "To na rantse da Aradu ba dai a gidana ba. Babu masaukinki a gidana, saboda haka sahunki a likkafa, ki san inda kika kama ba dai nan ba. Bare a zo a ɗaura min nauyin babu gaira babu dalili. Ke kuma ke da wa kike ta maganganu?" Muryar Jafaru da ke riƙe da leda ta ratso ɗakin. "Wace ce idan ba Zuwaira ba? Haka kawai ta ɗebo min bataliyar tara.
Sayo yadi da su. Na riƙe ta na riƙe mata ‘'ya'ya, uban da ya haife su ma ya ƙi su bare ni karan kaɗa miya. Ƙarasa shigowa ɗakin Jafar yayi, ya ijiye ledar hannunsa a gefensa yana cewa, wallahi na zaci ma wasu ne ashe Umma ce. Yanzu in na banda abinki Umma Zuwaira ai dolen ki ce, ko ‘'ya'ya 100 ta zo da su kuwa. A'a ba da ni ba sa lallen karya. ‘'Ya'yana ne suke ɗawainiya da ni, ban ga dalilin da za a ɗora min nauyi ba. Saboda haka dole ta tattara yanzu yanzu ba an jima ba ta san inda dare ya yi mata. Tun Jafaru na ɗaukar abin da wasa har ya haƙiƙance da gaske inna take. Duk irin mamakin da yake kanta sai da mamakin sai ya ninku. Ƙarshe ma ya fahimci cewa ƙoƙarin sa ta ta bar su su zauna da yake yi ƙara damalmala al'amarin kawai yake. Don haka sai ya sauka daga wannan bigiren, ya soma yunƙurin ƙyale su zuwa safiya. Idan Allah ya kai mu wayewar gari. Da ƙyar ya sha kanta ta fice tana maganganu tare da kumfar baki. Saboda kin ga akwai wadatar ɗakuna to ɗakuna na ba na zaman ku ba ne. Ba kuma gadon ubanki a ciki bare ki ce ban kyauta ba. Ubanku bai bar min komai ba a gidansa sai wancan rugujajjen ɗakin. Nan duka arzikin ubansu Indo nake ci. Tunda ta fita ɗakin ya ɗauki shiru. Tsakaninsu babu mai iya cewa komai. Ba ka jin komai sai nishin Bilal, wanda ko sau ɗaya inna bata ma damu da tambayi me ya same shi ba. Burin ta kawai su fice mata daga gida shine abin da ya dame ta. Cikin hijabi Kaltum ta shige ta dinga rizgar kuka. Gani take kwata-kwata ba su zo duniya a sa'a ba. Ko ta wanne ɓangare ƙyamata ce da baƙin jini yake bibiyar su. Tana iya jin yadda ummansu ke ta sauke ajiyar zuciya akai-akai, kamar ƙaramin yaron da aka yi wa shegen duka. Tun Bilal na nishi lokaci-lokaci yana cewa, "Wayyo Allah cikina." Har wani wahalallen bacci mara daɗi ya awon gaba da shi. Duk yadda Kaltuma ke jin wannan daren bacci ya yi kaɗan ya ɗauke ta, amma sai da ya gwada mata ƙarfa-ƙarfarsa. Can tsakiyar dare sanda suke zaune ita da ummanta kowa tunaninsa ya yi nisa kan maye makomarsa a gobe da safe idan inna ta tsaya kan ra'ayinta na su bar mata gida. Da wannan tambaya mai nauyi da firgici baccin ya sure ta. Ƙaƙƙarfar bugun ƙofar da aka yi wa ɗakin ta samu nasarar ratsawa har cikin tsakiyar baccinsu. Ya haifar musu da farkawa gaba ɗayansu a firgice daga ɗan gajeren barcin da ya wabci idanuwansu. Duka kowanne ya miƙe ya zauna daram saman mazaunansa suna duban ƙofar. Yayin carar zakaru ke tashi daga wancan gida zuwa wannan gida. Da alama a yanzu ne assalatu tai. Inna ce tsaye a kansu tana duban su kai ka ce daren jiya bata yi barci ba. Kamar ta zauna gadin daren ne tana jiran asuba ta yi. Sai ku tashi ko? Ku san inda dare ya yi muku, ta faɗa kanta tsaye tana sake matsa fuska. Mamaki maganar ta ta basu. Kaltum ta kai dubanta ga tsakar gidan. Diɗim yake. Duhun shi ba shi da maraba da tsakiyar dare, hakan ko ba abin mamaki ba ne, saboda ko sallah ba a shiga ba a ƙananun masallatan da ke ƙauyukan. Wai da gaske yake inna, to ina za mu je? Ki tambayi uwarki, innar ta faɗa tana zazzaro idanuwa, tare da nuna ummanmu da yatsa. Waiwayawa ta kuwa ta kalli ummansu wadda ta sadda kai. Duk yanayin da ta samu kanta ita ta ja ma kanta. Babu yadda ban yi da ita kada ta haife ku a gidan nan ba. Ta fito ta samu wani mai danshin arziki ta aura amma ta ƙi. Sai da ta tara ku kuma sannan yanzu haka kawai sai ta ɗebo mun, wallahi to ba da ni ba sam. Duniya da girma da faɗi ai maye baya cin kansa. Ta faɗa tana riƙe da ƙugunta kamar ƙaramar yarinya. Ki yi haƙuri inna, zuwa gobe ko an jima gari ya sake wayewa. Za mu tafi, cewar Umma cikin sanyin murya. A karon farko kenan tsakanin jiya da aka fara dambarwar. Me in ji akuya, idan kin isa shegiya nake. Billahi lazi kin yi kaɗan. Ko sakan ba zan ƙara muku ba, ku tashi ku fita, idan kun ƙi kuwa sai na tijara ku. Ta faɗa cikin bambami da ɗaga murya. Ƙofar gida zan tsaya ma na ga fitar ku. Wallahi ba mai ƙara yi min minti guda a gida. Ta sanya kai tana shirin ficewa daga ɗakin suka yi karo da Jafaru. Wai inna maganar ce ne da farar safiya ko in ce tsakar dare? Haba inna. Ko gari ai kya bari ya gama wayewa ko? Ya faɗa cikin jin takaicin halin innar. Kai Jafaru, kai Jafaru, kai Jafaru. Sau nawa na kira sunanka? Ba sau uku ba? To wallahi wallahi ka fita daga idanuwana. Idan ka ƙara magana a nan sai na tsitsinka maka mari. Ta faɗa tana huci gami da zare masa ido, ala dole ya ja bakinsa ya shiru. Yana kallo tana ci gaba da tijararta har zuwa ƙofar gida faɗi take. Ki fito ku bar min gidana, wallahi sai kun tafi.
Ku fita ko na sa a fitar min da ku. Cikin ɗaga murya wanda sautin ta ya karaɗe dukkan maƙotan da ke gefe da gefe, gaba da bayan gidansu, ya kuma fara jan hankalin jama'a waɗanda suka tattashi domin ba da farali na sallar asuba. Masu fita zuwa masallaci maza da ma mata masu yin sallar a cikin gidajensu. Kafin ka ce maye, mutane sun ɗan fara tattaruwa daidai sanda ummanmu da su Kaltum ke fitowa a gidan. Kaltum na riƙe da Bilal da har yanzu jikinsa bai yi ƙwari ba. Umman suna riƙe da 'yan kayanta da ta ɗebo. Fitowarsu ta sa jama'a suka koma kallon kallo, kowa da kalar fuskarsa cike da alhini da kuma mamaki. Anya ko innar kanta ƙalau? Wasu daga cikin jama'ar suka soma yi wa kansu tambaya. Wasu kuwa sun riga da sun san lafiya ras take, saboda sanin hali ya fi sanin kama. Kowa ya san innar, ya san abin da za ta aikata da wanda ba za ta aikata ba. A tsawon shekarun da take zaune a nan, duk mutumin da ya zauna da ita ya san ta da halaye guda biyu da ta yi shura da su, zallar masifa da kuma son abin duniya. Ba shakka iya waɗannan ɗabi'u kawai sun isa su yi mata jagora ga abin da ta aikata ɗin a yanzu. Suna sake nisa da ita, kunnuwan suna sake kasa kama maganganun da hargowar da take musu. Idanuwan ummanmu a wannan karin sun gaza riƙe ruwan hawayen da suka danno cikin idanuwanta. Irin abin da innar ta yi mata a yanzu yana cikin lissafin irin abubuwan da take zato, tunani ko mafarkin innar za ta iya yi mata a rayuwa. Ta shiga matuƙar ruɗani da mamakinta. Ta zaci ko da bare ne wanda innar bata san shi ba, ba wai gudan jininta ba, ba za ta aikata masa haka ba. Wai dama haka ƙin jininta ya yi nisa cikin ran inna? Laifinta kawai don babansu ba shi da komai, bai mallaki abin duniya ba har ya mutu? Laifinta don ta ƙi kashe aurenta sanda arziki da dukiyar Ahmadu ta durƙushe? Ta gaza tantance wanne ne laifin cikin abin da ke faruwa. Ɗabi'ar da inna ke nuna mata lailan wani harin, ko kuma ita abin da ta aikata da kuma yanayin rayuwa a mahaifinsu ya samu kanshi kafin rasuwarsa. Ummanmu, ina za mu je yanzu? Muryar Bilal da ke cike da gajiya da kuma ciwo ta fargar da ita cewa a hanya suke. Sai a sannan ta ɗaga kanta, sun yi nisa da gidan Inna zuwa sannan an shishiga masallatai sallar asubahi. Mu je gidan Umma Altine. Kaltum ta amsa masa maimakon umman tasu. Ko Umma ta maida tambayar gare ta don ta samu tabbacin abin da ta yanke ɗin ya yi wa umman tasu. Har cikin ranta ta ji bai dace su je wa Altine ba, saboda ita kanta neman ɗauki da taimako take yi. Nauyin da ke kanta ita ma tallafi take buƙata. Zuwan ta wajen ta irin wannan lokacin tamkar rashin sanin abin da ya kamata ne. Uwa uba ma ita ɗin ƙanwarta ce ba wai yaya ba, don haka sai ta girgiza wa Kaltum kai. A'a, ba gidanta za mu je ba, ita ma tana da wasu wahalhalu da ɗawainiya a kanta. To gidan Yakumba Indo. Bilal ya yi saurin sake faɗa da alama a jigace yake, so yake kawai su samu muhalli kowanne iri ne da zai ba shi damar hutu. Nan ma kai umman ta girgiza. Ita ma mace ce a ƙarƙashin wani take, ba za mu je mu ɗora mata jigilar mu ba har mu uku. To gidan Kawu Ado. Wannan karan Kaltum ce ta faɗi haka. Shiru Umma ta yayin da su ma dukka suka yi shirin suna duban ta. Ɗaga kai ta yi sai ta ga dukkaninsu ita suka zuba wa ido suna jiran su ji amsa. Shikenan mu je can ɗin, ta faɗa tana riƙe hannun Bilal da kyau, don Kaltum ta samu ta huta ita ma, don tafiya ce miƙaƙƙiya a kafa daga nan zuwa gidan Kawu Ado, tunda babu wani abin hawa da za su hau da zai rage musu wahalar tafiyar. Aƙalla za su iya shafe awanni 2 kafin su kai. Kafin su iso gidan Kawu Ado gari ya yi haske tarwai, don har wasu daga cikin mutane sun fara fita zuwa sabgogin gabansu na rayuwa. Area ɗin da gidan Kawu Ado yake area ce mai ɗan kyau, saboda akwai gidajen da ke da ginin bulo ma, kamar yadda gidan Kawu Adon yake ginin bulo da malelan siminti a tsakar gidansu, wanda hakan ya sa gidan ya bambanta da sauran gidajuwansa. Jar ƙasa ta yi musu ƙawanya har cikin tsakar gidajensu. Da sallama suka shiga gidan, matarsa da ke cikin ɗakin girki ta amsa tana leƙo da kanta da ya ɗan rage girma saboda hayaƙin icce da take amfani da shi. Suna haɗa ido da Umma sai ta miƙe tana fitowa daga ɗakin girkin. Lale maraba, ku ne a tafe, ta faɗa fuskarta a washe tana ƙoƙarin goge fuskarta. Gefe ɗaya ƙasan zuciyarta tana mamaki. Wallahi mu ne tsaye bakin gama da sassafe ko? Murmushi tai tana ƙoƙarin karɓar kayan hannun Umma, don tsayewan ba dai kirki da daraja dangin mijinta ba. A haba dai yaya.
Wacce safiya bayan yara ma duka sun wuce makaranta? Ku shigo daga ciki mana, ta faɗa tana yin gaba. Umma Bilal da Kaltun binta a baya suka yi, tana sake musu barka da zuwa. Faffaɗar rumfarta da ke malale da leda da kujeru 'yan duƙwai-duƙwai suka shiga. Ta ijiye kayan ita ma tana zama idanuwanta kan Bilal. Bilal, zauna a hankali, amma dai Bilal babu lafiya ko? Murmushin da ya fi kama da yaƙe Umma ta yi, baya jin daɗi. Haba ai na gani, Allah ya sawwaƙe, ina kwana yayi Zuwaira? Ta ƙarashe zancen nata tana haɗewa da gaisuwa zuwa ga yayar mijinta. Lafiya lau tsaye ba, alhamdulillahi, ya gida ya yaran? Lafiya ƙalau yaya. Adam baya nan ko? Wallahi ya fita ta'aziyya yaya, amma ba nisa ya ba, nan anguwar da ke kusa da mu ne, ba zai jima ba. Na tabbatar yana hanyar kusa da dawowa. To shikenan, Umman ta faɗa sai Tsaye ta miƙe. Kaltum, zo ki karɓar muku abin kari, cewar Tsayeban tana ficewa. Ba tare da jinkiri ko ɓata lokaci ba Kaltum ta rufa mata baya. Kunu ne mai zafi ta zuba musu cikin kwanon sha, sai 'yar tsala da ta ji mai da ƙuli mai ɗan yawa ita ma da ɗuminta. Bilal da bai wasa da cikinsa tuni ya miƙe ya zauna ya fara kai wa cikinsa. Duk sai suka zuba masa ido cikin yanayin tausayawa suna kallonsa. Kaltum ta janyo kofi guda biyu ta zuba kunun ta miƙa wa ummansu ɗaya, sai ta girgiza kai. Ku sha Kaltum, ba zan ci komai ba yanzu. Narkewa Kaltum ta kamar za ta saki kuka. Dan Allah umman mu ki sha, yana da yawa fa, bare ki ce ba zai ishe mu ba. Ganin yadda Kaltum ɗin ta yi ya sa ta miƙa hannu ta karɓa, sai dai iya kunun kawai ta iya sha, tana sha shi ɗin ma tana ji yana tsaya mata a wuya. Ko da suka gama Kaltum sai ta tattara kwanukan ta fice da su. Ta haɗa cikin wanke-wanken da Tsayeban bata samu yi ba. Ta ja ruwa mai yawa ta fara wanke mata su. Tana mamakin meye amfanin su Sahura da Karimatu da ba za su yi mata shi ba kafin tafiyar su koma ina ne. Tana yi Tsayeban na janta da hira har ta kusa gamawa. Daidai lokacin da Kawu Ado ya yi sallama ya shigo gidan. A'a, ɓatan kai kika yi ne Kaltum? Kawu Ado ya faɗa yana murmushin mamakin ganin Kaltum ɗin a gidan, saboda ya san halinta na rashin son zuwa gidan mutane. Tana murmushin maganar da ya faɗa ɗin ta gaida shi. Ai ba ita kaɗai ba ce, ita da Yaya Zuwaira ne tana ciki. Tsaye ta faɗa ganin yana shirin zama. Au to masha Allahu, bari na same su. Sai ya ƙara gaba zuwa ɗakin ya cire takalman sai ya shiga. Ganin haka ya sa Kaltum da ta gama wanke wajen ta kife mata kwanukan sai ta yi zamanta a nan tsakar gida ba tare da ta koma cikin ɗakin ba. Kusan awa guda ya kusa shafewa a ɗakin ba ta san me suke tattaunawa ba. Ta ga dai daga bisani kawun ya fito ran shi a ɓace, ya kuma baiwa Tsayeba umarnin a sake share musu ɗakin, zai aiko da ledar tsakar ɗaki a shimfiɗa musu. Ta samu labule ta saka musu windo da ƙofa ta amsa masa da to. Ba a kai dare ba ko aka shimfiɗa musu sabuwar leda sai labule da Tsayiba ta kafa musu. Ta kuma ba su babban zanin gadonta saboda kwanciya. Su za su dinga kwana na cikin ɗakin, Bilal kuma zai dinga kwana tare da yaran Kawu Ado maza. Kwanakin da suka yi cikin gidan hankalinsu a kwance yake, babu rashin ci, babu rashin sha, babu kyara, babu tsangwama. Tsaiba na da kirki sosai. Hakanan yaranta ba su da matsala. Idan ka ɗauke Karima da Sahura waɗanda suke jin kansu da nisa, hatta Tsaiba da take a mazaunin uwarsu ba wani mutuncinta suke gani sosai ba. Kowa ya san halin Kaltum, ba ta ɗaukar raini, don haka tun da ta zo gidan ta ja jiki da su, babu abin da ke haɗa ta da su. Ko ɗakin su ba shiga suke yi ba sai idan za su gaida ummansu. Komai na tafiyar masu lafiya, sai dai ta lura umman nasu na cikin damuwa. Ga yarinta da ƙuruciya irin ta Kaltum, bata ga wani abu da zai sanya umman nasu damuwa ba. Bayan Allah ya musu sauyin wajen zama, za su ci, su sha, su ƙoshi ba tare da sun sha wahala ba. Babu mai gaya musu baƙar magana ko ya ɓata musu rai. Ita kan bata ga wajen da ya fi nan ba. Addu'ar ta masu dawwama a nan su yi zaman su kawai. Bayan sallar magariba ne suna cin tuwon dare ita da ummanta a kwano ɗaya. Bilal ya shigo. Tun da ya fita sallar magariba sai yanzu ya dawo. Mutum ne shi mai saurin sabo. Ga shi na jama'a, dan kwata-kwata ba shi da ƙiuya ko son jikinsa. Hakan ne yasa duk inda ya shiga zaka ga nan da nan ya saba da jama'a. Zubewa ya saman tabarma yana yamutsa fuska, umman ta kalle shi. Kai kuma fa? A to tambaye shi Umma, tun shekaran jiya ya ɗauki wannan sarar ta yamutsa fuska da riƙe ciki. A yanzu dai babu yunwa ko ƙishirwa bare ka yi mata sharri. Ni tun da muka zo gidan nan ban taɓa jin yunwa ba, kawai dai cikina ne yake min ciwo. Tsayuwa da cin abincin umman su ta yi. Tun yaushe kenan?
Ɗan jim ya yi kafin ya amsa ta.
Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da 'yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama HRS kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 080 61 95 95 92.